Wadda Bara ibn Azib ya ruwaito ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce annabi ya bani haddata, na zo wajen kawo haddan ma saboda muhimmanci na ɗan canza lafazi. Annabi ya ce a koma Bara, sai ka sake jaddada haddata saboda muhimmancinta. Idan mutum ya shirya zai kwanta, ya gama komai na ado inda muka lissafo a darasin da ya wuce, to sai ya kwanta da tsagin jikin dama, ya ce: bi ismika rabbi wada'atu jambi wa bika arfa'u, fa in amsakta nafsi fahfazha, fa in arsaltaha, fa in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'atu dhahri ilaik ragabatan wa rahbatan ilaik, la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Wajen ba da hadda manzo Allah ce Bara'u karam ta mana karatun da na karanta maka. Sai ce Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ce ba haka na baka ba. Ka kusan in ana maganar mutum law kana dinu bir ra'ayi, a ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ya karanta mashi wa bi nabiyyika alladhi arsalta, shi kawai karanta wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ce in na baku hadda ku riƙe yadda na baku kuma ido mana haka. Ka iya cewa duk ɗaya ne, wa bi nabiyika wa bi rasulika, amma ce ba ɗaya ba ne ba yadda na bayar. Shi yasa ake gudun wato bid'a ko ƙirƙirar wani abu cikin sha'anin karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ya faɗa haka ake faɗa. In ana son ai abun ta'abbudan a samu lada, in ba a gudun a taɓe, tun da wancan hadisi na Ummul Mu'minin, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, wanda duk ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda ba haka annabi ya karanta ba, babu hatimin annabi bisa abun, ya buga masa hatimi cewa haka za a yi, to fa za a maida masa. Illa da ke kwaɗi bai samu ba, in tsaro tsari yake nema bai samu ba, in duk wata falala ce ba abin da ya samu saboda ya canja abin, in ba canjin kuskure ba, canji na da gangan. Allah maɗaukin sarki, duk ibadar da aka yi babu hatimin annabi akan ta ba karɓaɓɓiya ba ce ba. Da haka in mutum zai kwanta, ya kwanta da tsagin dama, ya ce da sunan Allah na kwanta, da sunanka Allah na ɗora sashen jikina, kuma da sunanka nake ɗaukar sashen jikin ina tashi farkawa. Allah, wato na miƙa al'amari na gare ka gabaki ɗaya, kuma na dogara gare ka cikakken dogara. Wannan kwanciya da zan yi, Allah, idan ka karɓi rayuwata ban tashi ba, kai mani gafara. In kuma ka maido rayuwar hannuna, Allah ka kare ta daga dukkan sharri da fitintunan rayuwa. Ya Allah, na yi imani da littafinka da ka aiko, shine Alkur'ani. Na yi imani da manzonka wanda ka aiko, kuma na yi imani da kai ya Allah. Sai mutum ya kwanta da wannan cikakken imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in musulmi ya kwanta Allah ya hukunta mashi rasuwa cikin wannan yanayi, to Allah ta'ala zai gafarta masa ya bashi aljanna. Wani garanti ne na shiga aljanna. Ka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci.